Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yake gayyato muku likitoci da masana kiwon lafiya da dai sauransu. Sunana Bello Yunusa wanda zan gabatar da shirin. Haka kuma masu kallon yau shirin namu ya samu bakuncin Dakta Murjanatu Abubakar, inda za mu tattauna akan mahimmancin gwajin lafiya. To, Dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Barkanmu da warhaka. Ina farin ciki da shigowa wannan gidan rediyo Kaftan TV saboda ina so in isar da saƙona ga al'ummar musulmi da dukkanin ɗaukacin mutane baki ɗaya.
Masha Allah.
Saboda akwai ƙarancin wayewar kai na samun ilimi baki ɗaya ga al'ummarmu na Najeriya ga baki ɗaya.
Gaskiya ne. To, amma kafin mu garzaya cikin shirin namu sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗaura, a dakace mu. Barkanmu da dawowa cikin wannan shirin na Lafiya Uwar Jiki. To, dakta, kamar yadda muka yi bayani a baya, yau dai za mu tattauna ne akan shirin mahimmancin gwaje-gwajen lafiya. Amma kafin mu garzaya cikin shirin da yi sosai haka dai, zan so a ce kin ba mu bayani akan shi gwajin jini haka dai.
To, alhamdulillahi, mun gode ma Allah. Shi dai gwajin jini ga ɗan adam abu ne mai mahimmanci, saboda idan ɗan adam yana zaune shi kullum ba shi da lafiya, wani zai ce bari in sha paracetamol yau, gobe bari in sha Flagyl, ko bari in sha me, alhalin bai je ya duba ba jinin shi me yake damun shi. Wani lokacin za a yi magani daban, ciwo daban. So amma idan ya je ya yi gwajin jinin nan, mahimmancin gwajin jini don ka san meye takamaimai yake damun ka a cikin jikinka. Ba kana shan magani ba baka san meye takamaimai ke damun ka ba. Amma in kai gwajin jini, so alhamdulillahi za a iya ganowa me abin da ya kamata daidai ka sha, wani magani ne ya kamata ka sha, wani abu ne. Shine amfanin gwajin jini. Don gaskiya in kana yin abu babu gwajin jini, so ana samun matsala wani lokacin. Ba ma wani lokacin ba, akai akai akan samu matsala. Sai ciwo yana nan cikin jiki amma ana wani magani daban. So gwajin jini gaskiya yana da amfani ga ɗaukacin mutanenmu akan su riƙa ƙoƙari suna yin gwajin jini domin su ga meye ke damunsu a cikin jikinsu. Shi amfanin gwajin jini kenan gaskiya, domin ka san meye damuwanka a cikin jiki, meye lafiyanka, meye rashin lafiyanka.
Eh, to amma wani zubin za ki ga idan an ce ma mutane su je gwajin jini, za ki ga ba sa son zuwa. To me yake kawo haka ne? Me dalilin nasu na haka? Kuma mutum dai gashi dai za ki ga cutar ta kai cuta wacce ya kamata a ce ya je, amma kuma za ki ga mutum yana jin tsoron zuwa gwajin jinin haka.
To, akwai abubuwa da dama wai su marasa lafiya in ka zauna ka tambaye su me yake sa ba sa zuwa gwajin jini, za su gaya maka. Wani zai ce maka in ya zo sai ya bi layi, ka gane?
Shi layin ne wai shi ba zai bi ba, baya son ya bi.
Ehe, wani baya son ya bi layin nan. Wani zai ce maka in ya zo sai ya kashe kuɗi, ya biya kuɗin awo.
Idan mutum, nufin ki yanzu kina, idan na fahimce ki, kina nufin idan mutum ya zo wurin gwajin jini, kafin a duba shi ma sai ya biya wasu kuɗaɗe ne kafin?
So a ka'ida ma ai ba za ka zo direct ka ce kana so a yi maka gwajin jini ba direct. Sai ka je ka ga doctor, ka gaya mishi, likita, ka gaya mishi matsaltsalinka. Shi ma likitan ba zai yi aiki da haka nan ba ya baka magani, sai ce to ka je ɗakin gwajin jini domin a auna ka, shi ma ya tabbatar da cutar da yake tunani haka ne.
Sai a tabbatar da ita ko.
A tabbatar da ita idan ita ce. In ba ita ba ce ba, ka san gwajin jinin ma yana fara daga mataki mataki. So in ka je wannan ya ga ba haka ba, Ya zo ya ga result, sakamako ya fito, zai iya ya ƙara tura ka wani gwajin jini.
Na'am.
So wasu wannan mutane da ya wasu ba su yadda da wannan ba, sai su ce ma likitoci, "Mu dai kawai ka ba mu magani, mu ba sai mun je gwajin jini ba."
A ba su magani kawai su a wuce wurin, ba sai an je an yi gwaje-gwajen nan.
Ba sai an je an yi gwaje-gwaje ba. Wani ma zai zo ya ce maka ya yi gwajin, sai ya ce maka kai ba kamar ni, kaga ba likita ba ce ba, ni ina medical lab ne, ni ce mai gwajin jini. Sai ya zo sai ya ce, "To hajiya, kin gwada jini na, da Allah rubuta min magani kawai." So wasu da yawa mutanenmu suna ganin ɓata lokaci ne su zo su yi gwajin jini, sakamako ya fito, su koma wurin likita ya rubuta musu. Suna ganin suna ɓata ma kansu lokaci. So kuma wannan gaskiya babban haɗari ne a ce ka je kai gwajin jini ka kiya, saboda ana samun matsaltsalu da yawa a cikin gwajin jinin nan da ake yi.
Eh, wace irin matsala kenan?
Yanzu duba kamar yadda wannan cuta ta anta, ta ciwon hanta da ta yi.
Hepatitis kenan.
Hepatitis kenan. Kaga ta yi yawa yanzu a gari. Mafi yawanci saka ga matasanmu da ƙananan yara ma ba su wuce shekara 20 ba, shekara 15 suna ɗauke da wannan cuta.
A'a, ai ni na ɗauka cutar ai iya manyan mutane tafi kamawa.
Ina, yanzu malam, cutar nan babu fa wanda ba ta kamawa gaskiya. Ina mai tabbatar maka har ma yaro ɗan shekara 10 sai ka gan shi da cutar nan ta hepatitis. So kuma ita cutar hepatitis matsala gare ta, takan ɗauki, takan yaɗu dandana. Kaga ta zufa za a iya ɗaukar cutar hepatitis, ta miyau za a iya ɗaukar cutar wannan ciwon hanta. So kaga yana da kyau ka je ka duba lafiyanka. In har ba ka da shi, akwai allurar rigakafi da ya kamata ka yi na kowane wata, za ka yi wata 3, to insha Allah ko ka haɗu da mai shi ba za ka kamu ba. So wasu da yawa za a ce su je su yi wannan cuta hanta, sai su ga kai, su me ya haɗa su ma da ciwon hanta, su ba za su je su yi ba. Kuma ba haka bane ba, baka san inda za ka same ta bane ba.
Gaskiya.
Tunda kana cuɗeɗeniya da mutane.
Ita dai Na fuskance ki sosai da kyau da kyau. Kina nufin ita ma cutar communicable ce, cuta ce wacce wani zai iya shafa ma wani.
Yawwa malam, haka ne. Wannan cuta wani zai iya yaɗa ma wani sosai da sosai, kuma ita cuta ce mai haɗari ba ɗan kaɗan ba.
Wane irin haɗari kenan?
Cuta hepatitis tana da haɗari sosai. Wani idan yana da ita cikin jikin shi, za ya ta cewa shi yana fama da shawara ne. Gobe ka ji ya ce, "Ai ni shawara ke damuna." Jibi ka ji ya ce, "Ai cizon sauro ne yake damuna." So in ba sa'a ba ka bibiya, wallahi yana da cutar hantan nan. So kuma idan ta daɗe jikin mutum, takan yi illa. To daga ta yi illa, jikin mutum ya fara kumburi, ciki ya fara kumburi, kaga ai babu lafiya.
Gaskiya, wanda za a iya kaiwa ga rasa rai.
A rasa rai, ai ta fama kafin ma a rasa ran, ai ta fama da rashin lafiya, ai ta fama da rashin lafiya da kashe kuɗaɗe, kuma ba ta da magani gaskiya, domin Allah.
kashe kuɗaɗen magunguna. Har yanzu ba a yi samu maganin cuta hanta ba?
Likitoci suna ƙoƙari sosai akan maganin cutar hanta, su ɗora mutane akan maganin cutar hanta. To ka san shi magani doka ne. In ka bi doka za yi amfani a jikinka.
Gaskiya ne.
Kuma akwai cutar da idan ta yawa ma ba ta jin magani, sai dai ka samu sauƙi.
In kina nufin idan cutar dai tun farko ta fara shiga jiki, akwai za a iya daƙile ta kafin ta yaɗu a jiki.
Ta shiga jikinka, Eh, akwai. Daman ma likitoci in sun ga result ɗinka na anta, akwai wani test da suke cewa ka je kuma ka ƙara yi, shi viral load. Shi viral load ɗin ana ganewa a gashin cutar nan tana nan killace guri guda a cikin antan nan, koko tana ƙara tafiya ne. So in tana ƙara tafiya ne, dole ne a nemi magani, kuma ana kashe kuɗi da yawa. Idan kuma tana nan daƙile, za a baka maganin da zai iya daƙile ta, ta zauna a guri guda, ma'ana ba za ta yi ta yaɗuwa jikinka ba, bare haka yaɗa ma wani. So gaskiya mukan samu matsala sosai da mutane in ba su da lafiya. Kana ci musu, wasu ma za su zo su yi test din, ko wasu ma daga gurin likitan da ya ce je ka yi gwaji, ba za su ƙara dawowa ba.
To saboda me kuma su daga an ce su je su yi gwajin?
Suna ganin wannan zuwa gwajin bata musu lokaci ake yi.
Su layin nan.
Layin nan a kirawo ka, kuma a ka'ida idan za a ɗebi jininka ya kamata akwai namba ta asibiti a rubuta ta akan jininka. Shi kan shi ɗakin gwajin akwai nambar da yake badawa, a tabbatar da an rubuta. Sannan akwai shekarunka, akwai sunanka.
Ka gane?
Na'am.
So duk wannan sai an tsaya an bi a hankali. Sannan kuma in aka shiga da shi ɗakin gwajin, ba da an je da jinin ka za a ce bari kawai mu yi test ba, a'a, shi ma sai an samu littafi an rubuta da lokacin da aka ɗauka da lokacin da aka kawo.
Shi dai
Sannan kuma in aka gama shi ma fa ba wai za a rubuta maka result ɗinka ba, akwai littafin rubuta sakamako kuma shi ma daban, sai an ɗauko an rubuta sakamako. To mafi yawancin mutane su suna so da an ɗebi jinin su a ce ka ga sakamakonka kaza ne.
A nan take. Kuma inda abin haka ba zai yiwu a haka ba.
Ba zai yiwu ba, dan za a ɗauki sakamakon wani a bama wani kenan, kaga in ba a bi a natsu ba.
Kuma kin ga ai gaskiya ne, tunda ba mutum ɗaya ba ne ba, mutum biyu ba, ba mutum uku ba, mutane da suke zuwa.
Kaga an ba wani cuta, tunda ba mutum biyu ba ne ba. A rana za ka iya ganin mutum ya fi 100, 200.
Kuma duk kowa ya zo gwajin jinin ne.
Kowa kuma ya zo, wani kuma da kai da shi irin cuta ɗaya aka tura ku ku je ku yi wannan awo.
Iri ɗaya.
So mutane suna ganin cewa he a ce muku to ku te gobe ku dawo ku anshi sakamakon ku, saboda an yi a tsanake, a ba ku sakamakon ku a tsanake. Sai su ga kai su an bata musu lokaci akan wannan abu da za a yi. Zaka ga mutane suna zuwa, dan Allah malama ki taimaka mana sakamakon mu ya fito yau. So ai ba sauri ba ne ba, kai in ka zo asibiti ka bi a hankali a gane cutar da ke damunka. Akwai shi da dama. Yanzu kaga kaman awo na mai aiki da ake yi, house girl, yana da amfani sosai da sosai. Ina ƙara jawo ra'ayin mutanenmu akan su tabbatar da in suka ɗau mai aiki suna yi mata gwaji, saboda mun samu wata matsala kwanakin baya can, shekara kusan 5 a asibitin mu nan.
A nan asibitin naku kenan.
Mata ta zo ta ɗauko ‘yar uwarta daga ƙauye ta kawo ta, suna zaune da ita. Ranan ba ta lafiya, ana zuwa ganin likita sai ya ce to ta je ta yi gwaji. Sai aka ce ta yi hadda HIV, cutar kanjamau. Ana zuwa wannan mata aka yi mata test na cutar kanjamau, aka ga akwai cutar kanjamau.
Wanda ita kanta mai bata wacce aka auko gwajin jinin bata san da cuta a jikinta ba.
Ita kanta bata san tana da ita ba, gaskiya bata san tana da ita ba. Daman ta yi aure a can ƙauye, mijin ya mutu. To gaskiya ita ma bata san tana da ita ba.
Na'am.
To shine sai ita ma uwar ɗakin ta hankalinta ya tashi, sai ta je ta kawo mijinta da yaranta, aka yi musu, ba wanda ke da shi sai yaronta na huɗu, shekarar shi 1, shi aka samu da ita.
Ita kaɗai. Subhanallahi.
Kaga ko wannan awo yana da amfani, wanda tun farko da ta zo gidanta inda ta mata awon nan da ba za a samu wannan haka ba.
Da ba za a samu wannan matsalar ba.
Kuma yanzu ana kai mamu masu awon, masu aikin, sai kaga wata an same ta da cutar kanjamau, wata an same ta da wannan cuta ta hanta. Ina gaya maka yara ƙananu 'yan shekara 20, shekara 18, wallahi haka ake samun su da wannan cutar.
Subhanallahi.
So gaskiya gwaji yana da amfani. Ga kuma cutar infection, ma'ana ana cewa kamar sanyi kenan da Hausa muna cewa cutar sanyi.
Cutar sanyi, sanyi, eh.
So ita ma cuta ce wadda zaka iya yaɗa ma mutum ya kwasa.
Gaskiya ne sosai kam.
Ba kamar ana amfani da ban ɗaki guda ɗaya. So gaskiya ina ƙara jan hankalin mutane 'yan uwana maza da mata suna yin ƙoƙari suna zuwa gwaji. Hakanan ma mutum zai ga misali cutar shiga, diabetes.
Diabetes, shiga.
Shi wannan kaman gado ne ma ake yi. Kana nan kana ta wanda kakka kila kakannin mu ma can wasu suna da diabetes, sai ka zo ka ji rana ɗaya ya zo ya haye maka.
Eh,
Waye kuma baka zuwa akai akai kana gwaji.
tabbas.
Ya kamata bayan wata uku uku ma mutum in yana da hali, duk da dai yanzu rayuwa komi ya canza, ya je yana duba.
To ba kya tunanin su wanda kike cewa in suka je gwajin ba wasu ba layi ba ne, wasu tsada ne da ya yi haka dai, wasu rashin ba za su iya biyan kuɗin awon ba ne suke gudu?
To ai malam, duba da yanda yana rayuwar te wahala, ba inda ba a taimako.
Wannan haka yake.
Wani ba zai taba nuna maka bai da kuɗin da zai yi wannan gwaji ba. Ka gane? Sai dai kawai ya tafiyan shi. Amma duk inda ake akwai taimako ko ina ne a duniya. So ni an turo ni gwajin nan amma ban da kuɗin da zan yi gashi. To ba ka da kuɗin da za ka yi, maybe ni ma ina da shugaba, zan iya zuwa in roƙan mashi alfarma a gurin shugaba na.
Alfarma. Na'am.
Maybe za ka iya cewa to a taimaka a yi mashi. Ko kana nan ma wani shi ma bai lafiya ya kawo kan shi, na iya cewa bari in biya maka kuɗi a yi maka. So wasu duk ba su ma nuna ba su da ma kuɗin yin awon gaskiya, wasu za su yi tafiyansu. In ka buɗe kwamfuta, tunda ana tura test ta kwamfuta, sai ka ga wani an tura shi test shekara 2 bai yi shi ba.
Ok, kuna iya gane wa'inda aka tura test ɗin ne?
In dai an tura ka a kwamfuta, in an maka test an tura shi a wurin likita, zai fita daga pending. Ma'ana pending, abin da ba a yi ba.
Ba a yi ba. In an yi zai nuna successful.
Yana treated, treated wanda aka yi kenan.
Na ga fahimta.
To in dai mun gani za mu ce ka taɓa yin awo kaza, wani ma zai ce shi a ko ya ce ma shi ya je ɗakin likitan, ai bai ji ma ya ce ya je wurin awo ba. So yanzu likitoci da dama gaskiya suna ƙoƙari, za su ce maka ba za su baka magani ba in dai ba sun ganka kana cikin wahala ba, sai sun ce ka je ka kawo test, ka kawo wannan sakamako naka na wannan awo.
Saboda me? Ba suna tunanin kasu baka maganin da ba cutar da kake fama da ita ba?
Haka ne, saboda gaskiya likitoci suna iyakar bakin ƙoƙarinsu akan su gano cutar da ke damun mutum. Wasu kuma ma sai ka zo ma, abun mamaki ga wani ma marar lafiyan, sai ya zo za a ɗebi jinin shi, sai ka ji ya ce, "Hajiya, likita ya rubuta man da awo kaza." In ka ce a, sai ya ce, "Da Allah ni samu ni shi, ina so a yi mani."
Kin san
So amma dai gwara wanda yake so a yi mashin da wanda bai so ma kwata-kwata a yi ma. Ai mu in muka samu irin wannan wanda suna cewa a ƙara musu da awon cuta kaza, mukan yi ƙoƙari mu ƙara musu. Sai mun tambaye su, to yaya kuka ce ma likita? In na ba su shawara ne, za mu ce musu, to ku yi haƙuri, in kun je ku gaya ma likita kaza da ke damun ku, saboda mu ma kan mu shiga haƙƙin likitoci.
Eh, kowa dai ya tsaya a fannin shi.
Kada mu yanke hukunci da kanmu, ka gani. To kaji, amma gwara su akan wa'anda za su zo ba su yi ba gaskiya.
Eh, to ai rashin yin ya fi laifi akan wanda ya yi attempting haka.
Yawwa, akan wanda ba su yi ba. Yanzu kamar yaranmu da ake ɗauka su zo su yi aikin nan, wasu da yawa za ka same su da cikunna.
Wace irin cuta ce kuma?
Ciki, cutar ciki. Wata ta je tayo ciki ta taho kuma bariki za ta nemi aiki ta yi.
Kuma ita bata san tana ɗauke da cikin ba ko ta sani?
So wasu sun sani, wasu kan ba su sani ba gaskiya. So amma yin awon yana da amfani. Ba sai yarinya ta je gidanka ba kwana kaɗan ai ta rigima ina ta samo ciki, wata ma za ta laƙa ma mijinka, wata za ta laƙa ma mai gadinka, duka ba abin da bai faruwa.
Gaskiya ne kan wannan.
To gaskiya gwaji yana da amfani sosai da sosai, sosai da sosai, sosai da sosai. Gaskiya ina jawo hankalin mutane, al'umma, akan su riƙa ƙoƙari suna zuwa gwaji. In mutum ba kamar masu manyan shekaru, irin mutum ya kai 50, ya kamata yana ƙoƙari duk bayan wata 3 yana zuwa yana dan checking jikin shi, yana duba jikin shi, ba kamar su shuga ɗin nan.
Tunda wayannan dama kusan ruwan dare ne yanzu.
Yawwa, sun zama ruwan dare.
In dai mutum yana da shekaru haka, zaki ga kuma zaki wuya ka gire ba ki samu ɗaya cuta ɗaya, biyu zuwa uku a jikin shi ba.
Uku a jikin shi ba, haka ne kam.
Wannan gaskiya ne.
Haka ne.
Shi yasa gaskiya kam kuma dai muna ganin ƙwazon ku sosai da sosai akan gaskiya abin da kuke yi, amma gaskiya likitoci ku kin san wasu sun ce ba kwa so a mutu, ba kwa so
Ba masu a yi rai, a dai ran ya fi a in aka yi ran an fi jin daɗi.
Gaskiya ne. A gaskiya akwai daɗi kai ma a ce yau
Yauwa, ka yi attending ɗin mutum ya tashi.
Gaskiya ne kam.
Ka je ka yi, mutum ya tashi lafiya lau, kai ma abin zai burge ka, yi maka daɗi, ka ji daɗi ya samu lafiya. To amma gaskiya ina jawo hankalin al'umma sosai da sosai akan wannan gwaji da ake yi, yana da amfani wallahi ba kaɗan ba.
To amma ku a asibitin ku na irin da kuke inda kuke, na gwamnati ne ko na naku ne mai zaman kanshi haka?
A'a, mu asibitin mu na gwamnati ne gaskiya.
Ke to kina nufin ana yin awon ne kyauta ne ko kuma akwai ɗan tukwici da ake biya kafin mutum ya samu awon?
Malam, ka san duniyar nan komai ba ana biya mashi haraji, ko ba haka bane ba?
Wannan haka yake.
So gaskiya ba a yin awo kyauta, amma kamar awo na kanjamau a asibiti ana yin shi kyauta, ba a biyan ko kwandala.
To
Kamar rigakafin yara da ake yi daga haihuwa zuwa shekara 1.5 ana yin shi kyauta, shi ma ba a biyan kuɗi. Amma gaskiya in za ka yi wani awo akan anshi wani ɗan tukwici na kafin na a yi maka, saboda ka san komi ana siyowa ne a kawo, kuma gwamnati ita ma takan karɓi harajinta. Su gaskiya ana biyan kuɗi kafin a yi ma mutum awo. Wannan tabbas. Amma akwai ma har ƙungiyoyi a asibitoci, akwai shi wanda idan ka ce baka da kuɗi, kamar mu yanzu asibitin nan muna da wata ƙungiya a masallacinmu, idan marar lafiya ya zo bai da kuɗi, Akan taimaka mashi.
Na'am.
A cocin mu da ke asibitin mu, su ma sukan tara wannan kuɗin.
Suna da wannan ƙungiya.
Suna da wannan ƙungiya. In mara lafiya an tabbatar bai da hali, an bincika, an yi bincike, so suna biya mashi. Kiristan da Musulmai muna wannan ƙoƙarin. Gaskiya kamar ni ce treasurer ta masallaci da ke Maitama Hospital. Kuɗi a hannuna yake. In an kawo, za mu rubuta sunan patient da me ke damun shi, mara lafiya, za a biya mashi wannan kuɗi, tun daga kuɗin gado, tun daga kuɗin ganin likita da wani abu da ake nema. In dai an tabbatar wannan abin haka ne, baka da shi ɗin, so gaskiya ana ƙoƙari a taimaka ma mutum.
To amma mutum idan ya zo aka mutum ya zo muku haka, ya ake kuke ganewa bi da shi ɗin? Kin san akwai wasu waɗanda su, ko da yake dai ba a ƙarya da cuta, amma akwai waɗanda su suka zo hakan dole kin san za a zo muku ne wurjanjan suna buƙatar taimakon, amma dole ya kamata a yi bincike sannan kafin a samu a attending ɗinsu. Wa'annan matsaltsalin ɗin kuka same su, ta ya kuke iya magance su?
Eh to malam, yau da gobe, ka san shi inda aka ce mutum bai da gaskiya, to bai da ita.
Wannan gaskiya ne.
Duk yanda mutum ya zo ya yi ƙarya, suna zuwa su ci a taimaka musu.
Suna zuwa, kuna ma ashe kun ma samun kun ma taɓa samun irin wayannan cases ɗin kenan?
Muna ganewa ma, muna samu. Ni akwai wanda har ma sai da wani bawan Allah shi ma ya zo bai da lafiya, ya biya mashi kuɗin awo.
Na'am.
Ba ni manta, ₦6,000. Sai ya ce mishi ya je ya biya. Sai na ce, to tun da ka zauna, bari in ɗeba jininka, kafin nan sai ka je ka biya, ka kawo min receipt. Da na zo na ɗebi jinin shi, ya tafi, ban ƙara ganin shi ba. So amma sai ya tashi, sai ya ce min bari ya dawo. Ban ƙara ganin shi ba sai an yi kamar shekara 3 haka. Kawai sai na gan shi. Sai na gan shi ya zo yana ƙara taimako. Na ce, kai, ka ban man jini ka tafi, ba ka kawo min receipt ba.
Shi dai wannan ɗin dai shi ne saboda rashin kunya kuma asibitin ya ƙara dawowa.
Shi dai ne ɗin ne ya ƙara dawowa. So muna gane irin su, irin wa'annan. Kuma wani in zaka gane a irin wanda aka kwantas, aka ce ya je an kwantar da shi, likita ya riƙe shi, sai ya duba shi, ya aje shi asibiti, sai ya duba shi kwana da kwanaki. So wannan duk yadda mutum yake zaka gane babun shi, saboda wani zaka ga ana neman magani, babu kuɗin sayan magani. Ina yan uwanka? Yan uwan ma wasu ba ma kowa zai zo ba, sai in ma kana da wanda zai zo din. So ana ganewa, ba wai ba a ganewa ba. To duk inda ake akwai taimako, sai dai kawai mutanenmu wani ma bai neman taimakon kuma bai da shi din, ba wai yana da shi ba.
Shi bai da shi kuma bai zai nemi taimako ba.
kuma bai nemi taimako.
To wayannan irin mutanen, to ya kuke iya janyo su a jiki har ku gane ba su da shi kuma ba sa da neman taimakon, kuma gashi suna buƙata a taimaka musu?
Wasu sai ciwon ya yi kamari, sun rasa yadda za su yi din, dai an dawo da su din, sai ka ji ana cewa ai sun zo lokaci. To ya aka yi lokaci kaza da ka zo, likita ya turo ka ka zo ka yi awon, ka yi gwaji, ba ka zo ba? Sai ka ji ana ai lokacin ba ni da kuɗi. So lokacin ba ka da kuɗi, waye ka gaya mawa? Ai duk inda ake akwai taimako, da musulmai da kiristan duka, ba wanda baya taimako.
Duk inda ake, ko ina, wannan Haka yake.
Musulmi yana zuwa kaga kiristan ya taimake shi a asibiti, kiristan yana zuwa kuma musulmi ya taimake shi. To duka an riga an zama ɗaya, addini ne ba ɗaya ba. To amma wani bai taɓa gaya maka, sai dai ya tafi. Likitocin ma in suka yi observation na cewa wannan patient, wannan marar lafiya bai da hali, zaka ga da kansu sun zo sun yi magana. Kamar kwanan nan akwai matar da ta zo, yaron ta ya rasu da sati 2 a Wuse, asibitin Wuse, kuma an kwantar da ɗayan yaron asibitin Maitama, kuma ba an tura ta wani awo ta yi, an tura ta wani, ba ta da kuɗi. Haka ta zo ta dinga yi mama hauka a asibiti. Ga ta ita kuma ni ce Bahausa, ita ce Bahausa, sai an ce in je in tambaye ta. Na tambaye ta, sannan ta mamu bayanin me ke damunta. Da ta ce ita sai dai a bata sakamakon ta ga hannu, shi take so kawai, abin da take so kenan. Sannan ta zauna take man bayani, mijinta ya rasu, yaron ta kwana 12 da rasuwa, ga wannan shi ma an riƙe shi. To sannan sai na ce to ai kwantar da hankali ake yi. Akwai wata likita nan take sai da ta sai mata maganin ₦14,000 kyauta.
To kar in gatse miki bayanin ki, amma kafin ki karasa bari mu ɗan je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo shirin zai ɗaura. To a dakace mu.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku, barkanmu da dawowa a cikin shirin Lafiya Uwar Jiki, inda muke tattaunawa da Dr. Murjanatu Abubakar kan mahimmancin gwajin lafiya. To Dakta, barkanmu da dawowa cikin shirin.
To barkanmu juna, malam.
Yawwa, kamar yadda kike bayani a baya, na datse ki ko? To ki haƙuri.
A babu komai ka, ai duk cikin aiki ne wannan.
To yanzu dai kina ba mu labarin wani abu da ya faru da ke a kuka samu wani case ɗin da kuka taɓa samu a asibitin ku a baya. To zan so in ji ƙarshen abin da ya faru da ita wannan mara lafiya.
To abin da ya faru shine, to daman awon da za a yi mata, yaron ta yana ciwon kunne ne. Za a yi mashi gwaji a ga wannan ruwan da ke fitowa a kunnen shi na menene. To shine sai nema madam din mu bayani cewa matan nan fa bata da kuɗi, gashi gashi. Sai ta ce to a je a yi mata. Kuma ita shugaban tamu ba musulma bace ba. Na ce to gashi fa. Ta ce wai ta je ta biya. Na ce ba ta fa da kuɗin da za ta biya. In za a taimake ta, in ko ba za a taimake ta ba, za ta zauna nan ta ci gaba da muku hauka. Sai ta ce to a je a yi mata. So kaga wani baka sanin me damuwar shi.
Gaskiya kam.
Zai zo kuma ya zo ma ya hargitsa maka lissafi, kuma alhalin baka san me damuwar shi ba ma ballantana. So amma muna bi a hankali, in mun ga marar lafiya ya taso da haushi, muna bin shi a hankali har mu gano me damuwar shi.
In san akwai wani mara lafiyan da idan ya zo, kai gaskiya kuna ganin abubuwa kala-kala, wanda idan ya zo shi fa ba za ka taɓa iya mai ba.
Ba ka iya ma marasa lafiya, mu ne muke gani.
Gaskiya kam.
Muna shan kes ko kwanan nan ana ta kes har police station an je da wata.
Kuna namijin ƙoƙari. Police station?
Eh, kawar aiki na haka za ta ɗebi jinin yaro, sai bata samu jijiya ba. Mutum ɗin nan kawai sai ya fara cewa bata iya aiki ba, bata san aikinta ba, kawai falla mata mari. Aka dinga riƙe shi, wasu mazan su ce ma su ma marasa lafiya ne, sai sun rama mata. Aka dinga har aka je dai police station. Kuma ƙarshe dai ya dawo na asibitin, ni ne na ɗebi jinin yaron da kaina, da ƙyar na samu jinin. Yaron bai da jijiyar da za a ɗebi jinin sosai.
To.
Kuma ga yaron yana da damuwa, akwai malaria a jikin yaron, cutar cizon sauro.
Sauro, eh.
Kaga tana da buƙata a magance ta.
Tabbas.
Ga likitoci sun ƙi shi magani har sai sun samu sakamakon nan, saboda su san wane magani ya kamata su bashi. Ka gani ya yi wasting time, tun ƙarfe 11 ya zo aka yi rigiman nan, shine har ƙarfe 6 yana na asibitin Maitama. Kaga ya bata mu kan shi lokaci, ya bata mu lokaci, mu ma mun zo kuma ƙarshe ba inda za dole ya zo ya nemi lafiyar dai a nan.
A nan ɗin dai da inda ya so ya cima A nan dai asibitin da ya so ya cima ma'aikatan mutunci dai, a nan dai ɗin dai aka
To lafiyar dai uwar jikin dai dole dai. Aka je police station aka dan caccaje shi, ya fasa ma wata waya, aka ce ya biya, ya biya.
Kaji fa.
To duka muna samun irin wannan case din. To kaga ƙarshe ya dawo yana a yi haƙuri, yana dan Allah a yi haƙuri.
Aikin da na sani.
Aikin da na sani. To, wallahi muna samun irin wannan sosai. To amma irin wannan duka in mutum shi ya tashi, kai ma ita ma din inda ta tashi za ta rama, sai ta ƙyale shi da ya mare ta.
To gaskiya kam
Kuma har da matar shi, ya bin matar shi a waje, shi ya shigo ya maru.
Ni gaskiya na ga namijin ƙoƙarin ta ita mako kam da bata rama ba, kuma na yaba mata gaskiya.
Matar wani. To ai aiki ne, ba yanda za mu yi, tunda Allah ya ce nan ne dole za mu yi shi, dole mu yi haƙuri da marasa lafiya.
Gaskiya ne.
Dole ne, amma ana samun ƙalubale sosai. Amma mu su zo a yi masu ya fi su je su zauna gida. Su zo in ka ga dama ka tanka mutum ya gama haushin shi da zagin shi ya tafi.
Gaskiya ne.
In baka ga dama ba ya gama ka ce mishi sai an jima, ko kuma yana yi kana ce mishi Allah baka haƙuri. Ai dai ka cimma gurin ka da a ce cuta ta yi yawa. Duk cutar da ta yi yawa, kai din tun kana kare kanka har sai ta kai lokacin kai ma sai ta shahe ka, ba za ka iya kare kanka ba.
Gaskiya ne, tunda in dai cuta na yaɗuwa to baka san ta wace irin wuri za ta shigo ma.
To
baka yi Ko ina suna shiga, wasu suma kuma ana fita Gaskiya ne.
Muna da yara suna zuwa makaranta. Mu ma muna fita, mu shiga mota mu zauna. To ka gani dole ne mu yi haƙuri, duk abin da za su yi su yi, sai an jima.
A dai samu dai a magance dai cuta.
In dai ba mutum zai wuce gona da iri ba yayi da yawa.
Na'am.
In dai za ka yi ta surutan ka, kai zagin ka, kai sai an jima ka yi. To na har ma za ni ce maka na gode, ba dan ka fi ni ƙarfi ko dan ina tsoro, sai dan wannan kamar lafiya uwar jikin mu ga dai ta zama uwar jikin ga kowa.
Na'am.
Kar mu je ta yaɗu, tun tana yaɗuwa har ta zo gare mu. Shine cimma burin mu. To shi yasa duk malamin asibiti ya yi haƙuri da marar lafiya. Sai in ya wuce gona da iri, ya yi abu da yawa, to sai a nuna mashi kuskuren shi. Amma dan zai zo ya ta magana, ya ta surutu, an cuce shi ko me, ka bar shi kawai, zai gani an taimaka mashi wata rana.
Daga wata rana dole shi ma zai ga in ya tsaya ya zauna ya tunani, zai ce an fa taimaka min. Dole kuma ya yaba da abin da aka yi mai.
Haka ne.
To amma likita, wai gwajin jinin nan naku da kuke, ya kuke irin ya ake gane wannan cuta? Kowane gwaji akwai wanda ake mai ne na musamman, ko kuma gaba ɗaya kawai haɗawa ake yi a gane wannan cutar zazzaɓin cizon sauro ce, wannan cutar hanta ce, wannan cutar me sunan ɗaya wannan cutar?
Akwai cutuka da yawa.
Cututtuka dai da yawa, amma to ya aka yi ni mamakin da nake, ya aka yi kuke gane wa'annan cututtukan idan kun ɗibi jinin mutum?
Akwai cututtuka da yawa. To ai malam, kowace cuta da kayan awanta. Ba yadda za ka yi ma mutum awo ka haɗa jini guri ɗaya ka yi. Wani ma za ka ga ya zo an ɗebi jinin shi wurin kwalba 10 ko 7 ko 5.
Na na
To sakamakon kowace cuta da abin awanta. In inji ne, kowane inji da cutar da yake aunawa. So dole ne haka muke, ba yadda za a yi a yi shi ga baki ɗaya. Idan na wannan cizon sauro ne, ga abin da ake yi da shi. In wannan na hanta ne, ga abin da ake yi da shi. In wannan na koda ne, ga abin da ake yi. Kowane da kalar kayan.
To kenan kuna ɗiba jinin da yawa?
Muna ɗiban jini da yawa.
Sannan sai ku ɗaɗɗauna, ku ɗaɗɗaura a cikin na'urorin da cutar take nuna idan akwai shi a jikin jinin.
Ai aiki ne ba ɗan ƙarami ba, malam.
Shi yasa gaskiya aikin ka ba zai karɓa a rana ɗaya ba, kamar yadda kika yi bayani.
Gaskiya aiki ne ba ɗan ƙarami ba, shi yasa Yanzu kaga idan muka ɗebi ciwon hanta, a ce an tura mutum ga yayi hanta, yayi malaria, yayi cizon sauro, yayi shawara, typhoid kenan. Sannan aka ce kuma ya je ya koma ya je ya yi koda, sai kuma an ce ga hitsari ya je ya kawo, an ce hab da ma kashi, wani ma har muna yanka tsokar jikin shi.
To shi kuma wanda ake yanka tsokar jikin nasu, me fa'idar yin haka?
Akwai wata cuta ana ce mata microfilaria, tana zaka ji jikinka kamar irin tsutsa na yawo a jiki, wasu kuma su ta jin kaikai kamar haka. So akan yanki kwatar jikin nan naka, a je a sa ta a na'ura a duba a gani, shin za a ga wannan ko wata tsutsa ce take maka yawo cikin jiki. To insha Allahu inda kwai ta, likita ya gani zai baka magani ka sha, kuma Allah yadda ana dacewa. So akwai awo da yawa da yawa da kake gani a fannin gwaje-gwaje. Akwai awo ya kai sama da, Allah ya fi sama da guda 100, ina mai tabbatar maka, malam.
Wanda kowanne kuma kowanne shi
Kowane dan adam ma ya kamata ya yi shi yana da lokaci. Kowane
Kowane dan adam ya kamata a ce ya je ya yi wa'annan gwaje-gwajen nan dukansu.
Sosai da sosai malam, wannan gwaje-gwajen ina gaya maka tabbas.
To amma kin ni abin da na zan ke so in dan ƙara sani, kuma su ma masu kallon mu su ƙara musu haske a kai. Irin yanzu idan mutum ya zo shi, sai ko da ke kin ce sai ya fara ganin likita, ita awon ana yin shi ne irin ana zargin akwai cuta a jikinka ne, sannan saboda samun sauƙi sannan a je a ɗaura jinin. Kin ga ai ba za in mutum ya zo, misali idan mutum ya zo, ba za a kwashi jinin shi ba kawai a ɗaɗɗaura a ce za a ɗaura akan wannan a gwada, a ɗaura a wannan, a ɗaura a wannan, a gwada.
Wasu sukan zo malam, wasu sukan zo kawai za su zo ɗakin gwaji su ce su ba wai suna jin ciwo ba, ba komi ba, kawai dai suna so yau a duba masu lafiyar jikinsu tun daga awo kaza zuwa kaza da ake yi.
Ok, su za su zaɓa awo kaza da zuwa kaza.
Eh, za su ce maka tun daga awo kaza zuwa kaza, ko kuma wani ma zai zo ya tambaye ka ya ce, "To da Allah malama, wani awo ya kamata in yi idan ina so in gane ina da cuta kaza?" To me yake damun ka? Za mu tambaye shi me yake damun ka, zai ce mamu shi ba abin da ke damun shi, haka nan kawai yake so ya san lafiyar shi, lafiya uwar jikin nan da yana so ya santa dai a jikin shi. So insha Allahu za mu gaya mashi, to ya kamata ka yi kaza da kaza. So kuma wani yana jin shi bai lahiyar shi lau ɗin, sai kaga an samu cuta jikin shi, saboda shi Allah mai ɓoye hikimar shi ne, ya riga ya ɓoye mashi, bai tashi nuna mashi ya gani ba.
Ba zai taɓa gani ba. Dole sai an yi awon nan.
Dole sai an yi awon.
Wani kuma ya zo ya ce maka yau bai jin daɗi, gobe kaza, kuma ka yi mashi awon ka ga baka samu komi a ciki ba. So shi yasa su ma likitocin ba su ƙoƙarin su ba da magani sai sun yi wannan awon. In ka ce masu kaza, ka ce masu, za su ce to ka je ka yi awo. To kaga kamar cutar gout da ake yi yanzu, uric acid mai riƙe gaɓoɓin nan, ƙasussa su ta ciwo. Ka gani wani sai ya daɗe sai ya ce kai, cizon sauro ne, yau typhoid nake yi, sai an je sai ka gani. Shine sai ka ji an likita ya fara cewa mutum ka bar cin nama, ka bar shan madara, ka bar cin kwai. To
duk irin kayan gina jiki shi dai ya kiyaye su kenan, su protein ɗin nan kenan.
Wannan ai kaga an ɗora shi.
Gaskiya an ɗaura sa a keken
ba tare da ya ji daɗi ba. To amma kila in kana zuwa akai akai kana dubawa, to insha Allah kila zaka gani tun kafin ya yawa.
Na'am. To amma kamar kin yi bayani da za a baya kan jijiya, yanzu jijiya akwai wanda idan kuka rasa ga samun jijiyar da za ku ɗiba jinin, shi kuma ya kuke yi da wa'innan?
To shi Allah mai nashi iko ma ko mun rasa, in Allah ya yarda, in dai ɗaya ya rasa aka taru mutum uku, da izinin Allah sai an same ta.
Ba ku kina nufin dai yanzu na fahimce ki ba a taɓa kawo muku wanda duk bala'i
duk tsiya za mu kore shi mu ce Dole sai mun nemo ta jijiyar nan.
a ce babu jini.
Ai daman da kaji ana bokan likita, to yan gwaji kenan. Mu bokayen likita ne, dole sai mun duba masu sannan su san me za
Ok, idan aka rasa jinin aka rasa, akwai na'urar da still kuke iya amfani da ita, ita ma wacce za ku nemo inda jinin yake?
Wallahi Malam, idanuwan mu ɗin nan dai su ne na'urar nan.
Masha Allah.
Idanuwan mu ɗin nan dai, amma kamar yara daga haihuwa zuwa shekara 1.
Su dama waina ai kamar ba
ana sa hasken fitila kamar wannan haka ta haska sosai don a gani ko da akwai ƙaramar vein, ko da akwai ƙaramar jijiya can ciki ta shige. To su ma dai aka ɗau yaro wanda aka haifa yau, to kowa ma za a ɗauka nashi.
Gaskiya kam, wanda ma shi gashi nan dai ba shi kan shi ma me duniya ba, kuma bai da wani fasali, ba a san gashi nan dai gashi nan ne, amma still an ga shi ita jijiya a jikin shi, kuma aka iya ɗiba jini shi ma aka gwaggwada.
bai san
To gaskiya in dai haka ne kan ba ƙaramin namijin ƙoƙari kuke yi gaskiya a wurinku ba. Amma ni kaina zan so a ce ni ma na zo wata na an mun gwajin nan na jini ni ma asibitin ƙara, kamar inda kika ce bayan wata uku uku mutum ya kamata ya rinka zuwa. Insha Allahu ni ma ina nan zan garzayo asibitin naku domin ni ma a duba lafiyata. Ka kuma in je kuma a ga wata.
Muna murna da zuwan ka. Ai mun fi son masu zowa a yi gwajin. Kaga kamar mama na, ita yanzu tana da shuga, amma duk bayan wata guda ita, duk bayan wata gudan nan sai ta je an duba me shuganta.
To ai ke kin ga kin san kin san muhimmancin awon, ba za ki taba bari ta zauna ba ta zuwa wurin gwajin ba.
sama Muna da nisa da ita, ita tana Katsina, ni ina Abuja, amma Allah ya sanya ta sa ranta abin. So in naga irin tsofaffi sun zo suna zowa shuga shuga ɗina, sai in ji daɗi a raina, sai in ce a'a, ni ma ga iyaye na can
suna fama da
suna fama kuma suna ƙoƙarin zuwa asibiti. To me ya sanya wannan dattijo ya zo, ko musulmi ko ba musulmi ba ya zo, ya ba zan taimake shi ba akan yayi?
Gaskiya kam.
Saboda ya ji daɗi shi ma, saboda in an ce kana da shuga, wata cuta ta riga ta shiga jikinka. In dai aka ce kana da ciwon shugan nan, to gaskiya cuta ta riga ta shiga jikinka, sai dai a hankali, yau da gobe, sai dai a hankali a hankali zaka ga in kiba gare ka duk mutum ya zo ya rage ya saɓe.
Ka ai gaskiya cutar siga in ka kai girman me zan ce, sai ta siɗe ka siɗik.
To ka amma in kana kiyayewa insha Allahu kuma sai ka gani ba irin wancan lalacewar za ka yi ba kamar nan.
ta mai da kai ɗan
Duk da dai shi ciwo na Allah ne, amma dai ya ce ai ka kiyaye din, so ka kiyaye.
To amma ta wani hali yanayi mutum zai kiyaye ita?
To kamar in dai kana da cutar ciwon shuga, in dai likita ya ganka, akwai dokokin da yake kafa maka. So insha Allahu in dai ka bi dokokin nan, insha Allahu za ka samu sauƙi, ba wai za ka wahala kaman yadda ake tunani ba. Saboda shi cutar ciwon shuga tana son kiyaye abinci. Wani abinci in likita ya ce kakkace shi, to ya haƙuri kakkace.
Na'am, in dai ka ci shi dai akwai damuwa.
Akwai damuwa. To kaga mutum ya neman ma kanshi damuwa.
Gaskiya kan mutum ba zai neman ma kanshi damuwa ba kam.
Cuta hanta ita ma kuma cuta ce ba ɗan ƙarama ba wadda take hassasa
Ita cuta hanta ma yanzu ma kamar ta ma fi kowace cuta ma irin yayi ma yanzu dai nake gani kamar.
Gaskiya yanzu ta yi yawa a doron ƙasar nan cuta hanta. TB ma da mukan samu sauƙi, zaka ga za a yi ta awon TB wani bai, to yanzu ita ma ta zabure. Ana samun matasanmu zaka gansu da cutar TB da yawa. Kuma ba wai sai kana tari ba ne ba kake da TB.
Tarin fuka kenan ko?
Tarin fuka ba sai kana yin tarin ba ya fito sannan za a ce kana da tarin fuka. Yana nan, wani yana nan cikin jikin shi ya ta ramewa, ya ta tsotsewa, ya rasa me yake damun
To shi tarin fuka kina nufin ba wai sai mutum yana yin yawan ta yin tarin ba ne shine yake da shi, shi akwai Tana iya ɓoyewa a jikin mutum kenan.
ina. Sosai ma Wani tana nan cikin jinin shi bai san yana da ita ba, kuma bai tarin.
Kuma ba zai taɓa yin tarin ba.
Ba zai taɓa yin tarin ba, tarin Allah bai kawo shi ba ya zo.
Amma cutar tana cikin jikin.
Amma cutar tana nan cikin jiki. Ai da an fara tari cutar ta yawaita, ta yi yawanci, ta yi tsanani kenan. Amma wani da kanshi, kamar akwai wani yaro dan fake, shi ya zo da kanshi, shi ya zo ya ce shi yana so a yi mashi wannan
Shi ya ga alamunta ne.
gwajin, shi dai yana so a yi mashi wannan gwajin na tarin fuka.
Kuma ba tarin yake yi ba.
Bai tari, amma ya ce yana ramewa, ya ce shi ba haka yake ba. Sai likita, sai na ce to yanzu abin da za mu ku ku gaya ma likita, dan ta yiwu abin da kuke tunani ma ba shi ba ne ba.
Ba shi
Shin ikon Allah ya je ya gaya ma likita, sai ga ashe abin haka ne kawai.
Ita wannan da yake
Abin da yake zargin dai haka ne. Sai zo ya fara shan magani. Kuma ita cuta ce ma, cutar tarin fuka tana da sauƙin warkewa akan cutar hanta. Cutar hanta sai a shekara da shekaru ba a warke ba, amma
Kin ce ai ta ba ta da magani cuta hanta.
To ana yin maganin ta, wasu zaka ji sun ce sun warke kwata-kwata. Gaskiya wasu zaka ga an auna su sun warke kwata-kwata. Amma cutar tarin fuka in dai kana shan magani, to in Allah ya yarda Allah zai raba mutum da ita. Sai dai abin da ba a so, kamar masu cutar kanjamau, ba a so su samu cutar tarin fuka, saboda idan suka samu cutar tarin fuka gaskiya tana farat ɗaya da su, ta kashe su.
Na'am na'am.
To kaga shi ma wannan ko mai aiki zaka ɗauka yanzu kamar su hotel, su restaurants, ba su ɗaukan ma'aikata sai sun musu wannan gwajin.
Ok, yanzu sun samu wannan orientation din da waye wannan kenan su ma.
A'a, gaskiya. Gaskiya restaurants, su hotel, su me, ba sa ɗaukan ma'aikata sai sun musu wannan.
A lallai kan wannan ci gaba ne mai kyau gaskiya.
Sakamakon ana taba abinci ana meye, to ba za su gaskiya suna kawo suna kawo ma'aikatan
Ba za su yadda kuma kin san abinci shi ma yakan ta hanyar shi akan yada cututtuka bila adadin.
Sosai ma, ba dan ƙarami ba kan gaskiya suna wannan ƙoƙarin. Sai dai in wasu ne, ai in ma ƙungiyar kula da duba gari tana zuwa gurin, takan ma rufe gurin in ba ku je kun kama da certificate kuma mutanen ku wannan awo ba.
Na'am na'am.
Gwamnati ma ai takan yi, ko mu da za a ɗauke mu aiki akan cewa mu je mu kawo medical fitness, shaida kai lafiyayye ne, baka da wata cuta kenan.
Gasan kin san wannan medical fitness din yanzu ko za ka je bautar ƙasa, wannan in ba ka da wannan medical fitness ɗin nan baka kawo mishi su sun gani ba, ba za su bari ka yi wannan kwana 21 da ake yi a sansani ba, saboda kakkas su je kawo masu cuta ko kuma ka zo ka ɗauki wata cutar da ba a sani ba.
Haka ne. So alhamdulillahi ma ko mu gwamnatoci kan gwamnati tana ƙoƙari, don saboda kaga yaran kama in za su je makaranta yanzu, za su je S1 sai an musu wannan gwaji. Idan za su SS1 sai an musu wannan gwaji.
Kin ga kamar ni gaskiya ban
Idan za su je university dole ne sai an je da wannan gwaji.
Kin ga gaskiya ni ban san genotype ɗina ba da blood group ɗina ba, sai da zan shiga jami'a sannan aka zo aka mana wannan gwaje-gwajen sannan na san shi gaskiya.
To, ka gani. So to ka gani yanzu dole ne. To yanzu ma kaga gwajin ya zama na gwamnati ta sa shi ita ma kamar doka ne.
Gaskiya ne.
Ya zama abin kamar doka ne, saboda yaron ka za ya je aji ɗaya ta gaba da firamare an ce sai ya kawo. Za ya aji huɗu ta gaba da karamar makaranta an ce sai ya kawo. Za a je jami'a. Kaga kai ma kanka akalla ka san lafiyar yaron ka ma kenan, tun daga nan ma ka san lafiyar yaron ka.
Gaskiya ne to.
Kuma shi awon genotype ma yana da amfani sosai da sosai.
Tabbas.
Saboda idan mai Mai sikila da mai sikila suka yi aure, kaga akwai damuwa.
Akwai damuwa.
Ko mai assistant sikila da mai assistant sikila suka yi aure, kaga akwai damuwa.
Tabbas.
Wannan ma da aka zo da shi ci gaba da cewa in za a yi aure sai an yi awo, gaskiya muna jin daɗin haka sosai da sosai.
Gaskiya ne.
Saboda yana rage yawan haihuwar yara marasa lafiya. Wani zaka ga ya haifi na ɗaya sikila, na biyu sikila, na uku sikila, na huɗu sai ka ga shine za a samu ba sikila ba. Ka gani an rashin lafiya ta yi yawa Kenan.
Ta yi yawa. Gaskiya wannan haka yake. To amma kafin lokaci ya fara tunkaro mu, amma kafin mu tallada labulen shirin namu, zan so a ce kin dan ba da shawarwari yacce za a rinka zuwa wurin mutane, ke kara musu kwarin gwiwa su rinka zuwa wurin awo da sauransu, a cikin koda minti 2 ne kafin mu ja labulen shirin namu.
To, ni dai ina ba da shawara ga mutane da Allah, ko da ba ka da kuɗi ka je asibiti likita ya ce ka je ka yi awo, ka yi ƙoƙari ka je ka samu wanda ke awon nan. Idan kai mashi bayani bai taimaka maka ba, so da Allah ka je ka yi iyaka ƙoƙarin ka ka samo kuɗin ka ka zo ka yi awon nan. Saboda duk abin da likita ya ce ka yi to mai amfani ne fa. Kamar mu yanzu ma muna da wata ƙungiya ta Iman, gaskiya mukan bi ƙauyuka muna musu awo kyauta, kamar awon shuga, awon hanta, gaskiya kuma muna ba su magani daidai gwargwado. Amma ƙauyuka muke bi gaskiya, ba cikin gari ba.
Masha Allah.
Muna yi a Central Mosque duk Friday, amma mun dan kwana biyu ba mu je ba, amma gaskiya muna wannan ƙoƙarin duk ranar Saturday za mu je ƙauye.
To masha Allah likita, mun gode. To ina ga nan za mu ja labulen shirin namu. To masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku. Ina ga nan za mu ja labulen shirin namu, da fatan za mu amfana da dukkanin abubuwan da baƙuwar tamu ta shawarwarin da baƙuwar tamu ta bamu. A madadina ni da na gabatar da shirin, Bello Yunusa, da kuma gaba ɗaya ilahirin Kaftan TV, mukan ce wa ku kasance lafiya. Mun gode.